Muna da tambaya guda biyu kacal. Duk bawabiyan da ya ansa yana da gwaggwaban kyauta. Tambaya guda biyu, wallahi ka ansa kana da gwaggwaban kyauta. Tambayar ita ce, me yasa malaman ku duk cikin littattafan su, mafi yawancin littattafai tun daga kan Ibnu Taymiyya ka ɗauka zuwa ƙasa, ka yo ƙasa, ka ɗauki littattafan su, a cikin littattafan su kashi 100, 99 ba da salatul Ibrahimiyya suke budewa ba wahabiyawa?
Na'am, babban magana. O hada tambaya kan shehu ga wahabiyan duniya, wanda ya samu hina da kyauta, riƙe kyautarka. Ina fata ka fahimta. Tambaya ka kana cewa wai shi me yasa wai duk wahabiyawa har su Ibn Taymiya in za su buɗe littafin su suna buɗe shi ne da wani salati wanda ba salati Ibrahimiya ba, kuma sun ce wai salati Ibrahimiya shi yayi halala da kowane salati. Ina fata kun fahimta. Wato kiyayya ka ga salatin manzo Allah shi ya kai ka ga yin wagas tambaya. Za a yi maka bulala, kuma shubuhar da ka kawo domin karkitar da wato al'umma manzon Allah za a kore ta bi izinin lahi ta'ala. Yanzu mun sa abin da ake ce ma salati ana fara shi ne da Allahumma salli sai a tahi. Ina fata ka fahimta. Akwai wani abu kuma da ake ce ma muqaddima. Kana ganin malamai suna farawa da cewa alhamdulillah, ko su fara da wani, wasu suna iya farawa da salati, saboda ita shi littafi in zaka buga shi ba sharaɗi ne ba a ce wai dole sai ka buɗa shi da salatin da kowane falla. Ina fata kun fahimta. Inda wajibi ne a buɗa shi da salatin da kowane falala, da ahli suna su a farkon wanda za su yi. Ina fata kun fahimta. Amma su malamai suna yin wani abu da ake ce ma muqaddima ga littafi, shine za su cewa suna koyi da littafin Allah. Ka san Alkur'ani mai girma an fara shi ne da alhamdulillahi. To duk malamai in za su yi buga littafin su, yawancin su gaba ɗaya suna farawa ne da alhamdulillahi, suna gode ma Allah ne, sai su yi muqaddima sannan su ta yi wato su kawo bayanin da suke son su yi. Amma kai ba mu sani ba, kila ba ka iya bambancewa tsakanin muqaddima da salati. Yanzu kawo salatin da kace Ibn Taymiya ya buɗe littafin shi da shi mu gani, ko muqaddima ta ko salati ne, insha Allah.
Iktidau Siratul Mustaqim na Ibnu Taymiyya gata. Bari mu ga ya buɗe da salatul Ibrahimiyya. Gata, ga abin da ya buɗe, yace alhamdulillahi alladhi akmalana la
Na'am, to ai ce kai alhamdulillahi allazi, shi wannan muqaddima ake ce mishi, ba salati ake ce mishi. Wayyo bawan Allah. Bari a buɗe maka Qur'ani ka gani. Kaga littafin Allah ko? To abinda an ka fara da shi gashi. Bayan an yi basmala gashi nan ga. Sai an ka ce alhamdulillahi. Ina fata ka. To kaga ƙarƙashin wannan ne koyi da littafin Allah da ya fara da alhamdulillahi. Shi yasa kowane malami in hina son ya buɗe littafin shi, kana ganin yawancin littattafai cikin muqaddima suna farawa ne da alhamdulillahi. Wa'ansu su fara da alhamdulillahi rabbil alamin, wa'ansu su fara da alhamdulillahi allazi kaza zuwa da ƙarshe. Ba salati ake ce mishi, ai muqaddima ake cewa. Kuma yau sai ka yarda, insha Allah za a nuno maka hujjoji. A kawo wani malami kuma mu gani har da salati ya buɗe koko shi ma da muqaddima ta yayi ya fara da alhamdulillah.
Ighathatul Lahfan na Ibn al-Qayyim ko shi ma bari mu gani da salatul Ibrahimiyya ya buɗe. Gashi shi ma da ya tashi a can da ya fara alhamdulillahi allazi.
Na'am, ƴan uwa, kun ga abin dariya ko? Shi bai iya bambance a tsakanin muqaddima da salati. Don ga muqaddima ne, kuma duk malamai in za su yi wato za su buga littafin su, hatta malamanka dan baka da ilimin addinin musulunci ne, iyakar ka larabci ka tai ka karanta, ka zo ka ce ka naɗa kanka wai kai malami ne, kawai kana son ka to ka rikitar da al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba shi ba, kai da baka iya bambance a tsakanin wato muqaddima da salati, kai ga zaka ce zaka tambayar mutane. To bari mu shiga cikin littattafan malaman duniya har da malaman ku ka gani. Shi wannan ƙa'ida ce wurin malamai, in za su buga littafi suna koyi da wato littafin Allah, saboda littafin Allah an fara da alhamdulillahi allazi alhamdulillahi rabbil alamin. Shi yasa su kuma za su buɗa suka fara godiya ga Allah takon. Wannan ba salati ake ce mishi, muqaddima ake ce mishi. Amma mu haɗu cikin littattafai insha Allah. Mu fara da malaman tafsiri gashi insha Allah. Kaga wanga malamin da ya buɗe muqaddima shi, kaga abin da ya fara da shi bayan basmala sai ce alhamdulillah. Ba ka gani? Na'am, wanga malaman hadisai kenan, Imam Malik Muwatta kenan. Bar mu gani shi kuma me ya buɗe muqaddima shi da shi, da salati da Allahumma koko alhamdulillah. Kaga yace alhamdulillah, alhamdulillah. Gashi. Na'am, ga malaman fiqh, in mun ɗauki Izziya, me malamin ya buɗa da shi? Salati ya buɗa da shi, Allahumma salli koko alhamdulillah? Kaga ya shi alhamdulillah, ba ka gani ba? Hatta Qur'anin ku Jawahirul Ma'ani wanda Sheikh Ahmad Tijani wanda ya zo da tariƙa shi da ya buɗe littafin shi, barka gani abin da ya buɗa shi da shi. Gashi, di ba ka gani abin da muqaddimar da ya buɗa, me ya buɗa ta da shi? Ka gani yace alhamdulillahi allazi, ba ka gani ba? Kaga malaman ku mai kurukuru Ibrahim Inyas mai fera, Shi ma littafin shi da zai budawa me yace? Ka gani ga muqaddima bayan yayi basmala me yace? Yace alhamdulillahi wahada. Ba ka gani? Kaga Fatahur Rabbani littafin ku ne, na shehunan ku ne. Kaga shi kuma muqaddima da ya buɗa ta me ya fara da shi? Allahumma salli ya fara koko yace? Kaga yace Allah alhamdulillahi allazi. Ba ka gani? Littafin Ibrahim Inyas ne, Kashful Ilbas. Bar mu diba muqaddima shi me ya fara da shi. Salati Allahumma salli ya fara koko alhamdulillah? Ka gani yace alhamdulillah. Kaga littafin kuna Abdurratul Kharida sharh Yaqutatul Farida, shi kuma muqaddima shi ka ya fara bayan basmala me yace? Yace alhamdulillahi allazi. Ba ka gani ba? Na'am, na san da yanzu kan an wuce wurin ko? Don haka kyautar ka riƙe kayan ka can. Wanga karatun kyauta ne mun ka baka shi saboda ka zo da shi ne saboda ka rikitar da al'umman manzo Allah. Insha Allah mu kuma muna nan bakin boda, bulala bisa kan bulala.